Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dokokin Ƙasar nan ta ce majalisun jihohin Najeriya sun amince da ƙudurori 35 na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan gyaran fuska. A zamanta na ranar Talata, Majalisar Dattawan Najeriya ta umarci a kawo majalisar da ya mika ƙudurori 35 daga cikin 44 da aka yi wa gyaran fuska ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ya rattaba hannu a kansu. Daga cikin ƙudurorin da ba su samu amincewar majalisun jihohin ƙasar nan ba, har da ƙudurin dokar baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu a fannin kuɗaɗe. A yayin da yake gabatar da ƙudurin, Sanata Opeyemi Bamidele ya ce majalisun jihohin ƙasar nan 27 sun amince da ƙudurorin 35. Don haka ya ce kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar, ƙudurorin 35 sun samu abin da ake buƙata na amincewar majalisun jihohi akalla 24 domin zama doka a ƙasar nan. Majalisar Dattawa ta kuma buƙaci majalisun sauran jihohin da ba su riga sun miƙa mata ƙudurorin da suka amince da su ba da siyakan nan ba da jimawa ba. To yanzu dai muna majalisar, inda Majalisar Dokokin Tarayya ta yi kira ga Babban Bankin Najeriya da ya tsawaita wa'adin daina amfani da tsaffin takardun kuɗi na ƙasar nan zuwa watanni 6 masu zuwa. Majalisar Wakilai da ta Dattawa sun yi kiran ne a wasu mabambantan zama da suka yi a ranar Talata. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta ce idan ƙasa na buƙatar kowane tsarin ta kai ga nasara, to dole ta yi la'akari da al'ummar ƙasar. Majalisar ta ƙara da cewa ta damu matuƙa game da yadda wasu 'yan kasuwa ke ƙin karɓar tsaffin takardun naira a yayin da bankuna ke ƙorafi game da ƙarancin sabbin takardun. Majalisar Wakilai ta buƙaci shugaban ƙasa da ya saka baki game da wannan batu. Don haka ne ma ta kafa wani kwamiti da zai gana da gwamnan Babban Bankin Najeriya da sauran daraktocin bankunan ƙasar nan game da ƙorafe-ƙorafen akan ƙarancin sabbin takardun kuɗin. A nata ɓangare, Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ya kamata a tsawaita wa'adin sakamakon yadda har yanzu bankunan ƙasar nan ke saka tsaffin takardun kuɗi a na'urorin cirar kuɗi na ATM. Majalisar Dattawan ta kuma koka game da wahalhalun da al'ummar ƙasa ke fuskanta na bin dogayen layuka a bankuna a faɗin Najeriya domin sauya kuɗaɗensu. To akan wannan batu, Babban Bankin Najeriya CBN ya ce babu gudu babu ja da baya game da wa'adin da ya sanya na daina amfani da tsaffin takardun naira a ƙasar nan tun daga ranar 31 ga watan Janairu. Gwamnan Babban Bankin Godwin Emefiele shine ya bayyana hakan bayan ganawar kwamitin babban bankin akan tsare-tsaren kuɗi. Mr. Emefiele ya jaddada cewa babban bankin ya bayar da wadataccen lokaci ga al'ummar ƙasar nan da su mayar da tsaffin kuɗaɗensu zuwa bankuna domin musanya su da sabbi. Gwamnan babban bankin ya ƙara da cewa tun bayan sauya fasalin takardun kuɗin guda uku an samu raguwar garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ya ƙara da cewa kawo yanzu babban bankin ya karɓi tsaffin takardun kuɗi da adadinsu ya kusa naira tiriliyan 1.5, tare da fatan cewa za su iya kaiwa tiriliyan 2 kafin cikar wa'adin da bankin ya sanya. A cewar Emefiele, mutane na ci gaba da riƙe kuɗi tare da ajiye su a gidajensu, alhalin ba su da izinin yin haka, kuma suna amfani da su ne wajen yaɗa jita-jita game da tsaffin takardun kuɗin. To yanzu muna kan wannan batu, inda ƙungiyar makiyaya ta Kullen Allah ta Najeriya mai taken KAGRAN ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya kori gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele. Ƙungiyar ta kuma roƙi shugaban da ya ƙara wa'adin da babban bankin ya bayar na daina amfani da tsaffin takardun kuɗi har zuwa watan Disamba shekarar 2023 da muke ciki. A cikin wata sanarwa da shugabanta Khalid Muhammad Bello ya sanya wa hannu kuma ta fitar a ranar Talata a garin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, ƙungiyar ta ce ya zama wajibi a yi wannan kiran bisa wasu dalilai. A cewar sanarwar, gwamnan babban bankin Najeriya ya jefa 'yan Najeriya a cikin kunci da tsarinmu na hada-hadar kuɗi a cikin rudani da gangan saboda sake canza launin wasu tsaffin takardun kuɗaɗe da ya yi da kuma bullo da sabbin takardun kuɗin naira. Gazawar babban bankin CBN na samar da isassun takardun kuɗi na naira domin zagayawa ya zama abin damuwa ga ƙungiyar ta KAGRAN, domin wannan ya haifar da wahalhalu marasa amfani ga 'yan Najeriya da dama, musamman ma mazauna karkara da makiyaya. Haka kuma saboda ƙarancin kuɗin da ke yawo a faɗin tarayyar ƙasar nan har da Abuja, Ƙarfin sayayyar al'umma ya ragu matuƙa, domin haka ana samun cikas wajen biyan kuɗin magani, abinci da sauran hada-hadar kuɗi na gaggawa, lamarin da ya haifar da wahalhalu ga mutane. A nan kuma hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta ce adadin masu amfani da intanet a wayoyinsu a ƙasar nan ya kai mutum miliyan 154 har da 28, ƙarin kaso 37 cikin 100 a cikin shekaru 8. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wasu bayanai da ta wallafa a shafinta na yanar gizo. Bayanan da NCC ɗin ta fitar sun yi nuni da cewa a watan Disamba shekarar 2015 adadin masu amfani da intanet a wayoyinsu mutum miliyan 97 ne da ɗigo uku, amma zuwa Disamba shekarar 2022 adadin ya kai miliyan 155 har da ɗigo 28. Bayanan na NCC sun yi nuni da cewa kuɗin shiga ga ƙasar nan ke samu, wato da ƙasar nan ke samu ta ɓangaren harkokin sadarwa ya ƙaru daga kaso 8.50 a shekarar 2015 zuwa kaso 12.85 a rubu'i na uku na shekarar 2023. Haka kuma bayanan sun yi nuni da cewa an samu ƙaruwar masu amfani da waya zuwa kaso 116.60 a cikin 100 idan aka kwatanta da yadda adadin yake a shekarar 2015. Yanzu kuma sai batun jin kai, inda ministar ayyukan jin kai da agajin gaggawa ta Najeriya Sadiya Umar Farouq ta ce babu wani takamaiman adadi na mutanen da suka bata a Najeriya a hukumance, ballantana a dogara da shi a yi rijista. Ta bayyana hakan ne a Abuja ranar Talata a wani taron masu ruwa da tsaki wanda ma'aikatarta da haɗin gwiwar hukumar Red Cross suka shirya da kuma hukumar kare haƙƙin bil'adama. Sadiya, wacce babban sakataren a ma'aikatarta Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya wakilta, ta ce a halin da ake ciki yanzu Najeriya ba ta da tsari a hukumance domin tunkarar matsalar mutanen da suke bata a ƙasar nan. Ta ce gwamnatin tarayya ta damu matuƙa akan yadda mutane ke wasa da taruwarsu saboda tafiye-tafiye. Ta ce tafiyar ce ranar da 'yan Najeriya ke yi, wacce ke haɗawa har da ƙananan yara, domin tsallaka kan iyakokin ƙasar nan ta Sahara da tekun Maliya domin samun rayuwa mai kyau a kowace shekara, tana taimakawa wajen ɓacewar mutane. Ta ƙara da cewa ƙididdigar da aka fitar da a kwanakin nan ta nuna cewa a cikin mutum 64,000 da suka ɓata a nahiyar Afirka, 25 'yan Najeriya ne, kuma sama da mutum 14,000 yara ne daga ciki. Shugaban hukumar ta Red Cross a Najeriya Yan Bazon ya ce akalla iyalai 13,000 a Najeriya na neman 'yan uwansu da suka bata. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta keɓe dala miliyan 102 har ma da ɗigo biyar domin gudanar da ayyukan jin kai ga al'ummomin da ke buƙatar tallafi a Najeriya da Nijar da Chad da Kamaru, a yayin da ayyukan jin kai ke ci gaba da samun cikas a yankin tafkin Chadi. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce rigingimun da yankin ke fuskanta waɗanda suka shafi fararen hula da dama sun tilasta wa al'ummomi da dama barin muhallansu da ta gayyara rayuwar wasu da dama da kuma rashin samun abubuwan biyan buƙata na yau da kullum. Daga cikin kuɗaɗen da ƙungiyar ta alkawarta baiwa ƙasashen Najeriya, wato ta alkawarta baiwa ƙasashen Najeriya za ta samu dala miliyan 34, sai jamhuriyar Nijar da za ta samu dala 25, sai Chadi da za ta samu dala 26 da rabi, sai kuma Kamaru mai dala miliyan 17. Kuɗin na daga cikin tallafin dala miliyan 181 da rabi da ƙungiyar ta warewa tafkin Chadi da ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da yankin Sahel a wannan shekara. Fiye da mutum miliyan 24 ne a cikin ƙasashen tafkin Chadi huɗu aka kiyasta cewa suna buƙatar tallafi, kamar yadda wani jami'in hukumar Tarayyar Turai ya bayyana. Ya ƙara da cewa waɗannan kuɗaɗe za a bayar da su ne ga al'ummomin da ke buƙatar tallafi sakamakon yaƙe-yaƙen da ya haddasa rasa muhallai da kuma ƙaruwar yunwa a yankin. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda dakarun ƙasar nan da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar Kaduna suka kuɓutar da mutane 16 da 'yan fashin daji suka sace a lokacin wani hari da suka kaddamar a kan hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna a yankunan ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Igabi da ke jihar.
Kwamishinan al'amuran cikin gida na jihar, Samuel Aruwan, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Yana mai cewa dakarun sojin sun amsa kiran da aka yi musu na cewa 'yan fashin suna yankin Udawa zuwa Manini da ke kan hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, inda suka samu nasarar daƙile harin 'yan fashin dajin tare da kuɓutar da mutane 16. Ya kara da cewa an kai waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti domin yi musu magani. Sanarwar ta kuma ce sojojin sun kuma samu wani kira daga ƙauyen Gonar Dakta a yankin ƙaramar hukumar Igabi, inda suka yi wa 'yan fashin dajin kwanton ɓauna tare da kashe ɗaya daga cikinsu. Inda a nan ma dakarun suka kuɓutar da wasu mutanen da aka yi garkuwa da su tare da kai su asibitin sojoji da ke Jaji domin yi musu magani. Haka kuma dakarun sojin sun samu bayanan sirri game da wasu gungun 'yan fashin daji da ke tafiya a wasu yankunan ƙananan hukumomin Chikun da Birnin Gwari waɗanda suka yi iyaka da jihar Niger, inda nan take suka far musu tare da kashe 'yan fashin biyu. Dakarun sun kuma kwato babura 11 da bindiga ɗaya ƙirar AK-47 da bindiga har baruga guda da abin fashewa guda. Yanzu kuma sai batun lafiya, inda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta umarci ƙasashe mambobinta da su ɗauki mataki cikin gaggawa akan amfani da gurɓatattun magunguna domin rage yawan mace-macen ƙananan yara. Tun a cikin watan Oktoba ƙasashe bakwai suka bayar da rahoton samun gurɓatattun magunguna da ke ɗauke da wasu sinadarai waɗanda aka yi su musamman saboda amfani a masana'antu. A shekarar da ta gabata kimanin yara 300 ne 'yan shekara 5 zuwa sama suka mutu a ƙasashen Gambia da Uzbekistan da Indonesia bayan da suka sha wani gurɓataccen maganin da ya haifar musu da ciwon koda. Bayan faruwar lamarin ne hukumar WHO ta aiki da gargaɗi ga ƙasashen duniya, tana mai buƙatar su da su gaggauta janye magungunan daga kasuwa tare da ƙara sanya idanu domin gano magungunan. A yanzu kuma hukumar na kira ga kamfanonin samar da magungunan da su riƙa sayan kayayyakin haɗa maganin daga wuraren da aka tabbatar da ingancinsu, tare kuma da gwada magungunan da adana bayanan gwajin nasu. Haka kuma hukumar ta shawarci masu sayar da magungunan da su sayar da magungunan da kawai suke da amincewar hukumar da suka dace. An ɗora alhakin yawan mace-macen a kan rashin ingantaccen tsari da rashin dabarun gano illan magunguna da wuri. To hanzu da muna kan batun lafiya, inda alƙaluman waɗanda cutar mashaƙo ta diphtheria ta kashe a jihohin Najeriya guda huɗu suka kai mutum 38, a yayin da wasu mutum 123 suka harbu da cutar mai matuƙar haɗari. Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta ce jihar Kano ke da alƙaluma mafiya yawa na waɗanda suka harbu da cutar da ma waɗanda cutar ta kashe, inda take da jimillar mutum 100 da suka harbu, kana wasu 32 suka mutu. Jihar Yobe ke biye da Kano da jimillar mutum 17 da suka harbu da cutar, kana wasu mutum uku suka mutu, sai Lagos mai mutane biyar, ciki har da uku da cutar ta kashe, a yayin da jihar Osun ta sanar da harbuwa mutum guda. Babban daraktan hukumar ta NCDC Ifedayo Adetifa, a yayin jawabinta a gaban wakilcin manyan jami'an hukumar lafiya ta Najeriya, ta bayyana irin haɗarin da ke tattare da cutar ta diphtheria da ma buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin kawar da barazanar ta da daƙile yiwuwarta zuwa sauran sassan ƙasar nan. NCDC, wacce tuni ta sanya cutar a sahun cututtuka masu haɗari da ke yaɗuwa cikin sauri a tsakanin jama'a, ta roƙi hukumomin lafiya a matakin jihohi da su miƙe tsaye domin daƙile yaduwar cutar ta diphtheria. A nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙarancin sabbin takardun naira ya sanya 'yan kasuwa rufe shagunansu a jihar Kebbi. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumfunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku.
Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda 'yan kasuwa a birnin Kebbi da ke arewacin Najeriya suka yanke shawarar rufe harkokin kasuwancinsu saboda ƙarancin sabbin takardun kuɗi, wanda hakan ya sanya harkokin kasuwanci fuskantar koma baya. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa a jihar ta Kebbi, Alhaji Umar Dangora Gwadangwaji, shine ya bayyana hakan, yana cewa 'yan kasuwa na ta ƙoƙarin samun sabbin takardun kuɗin daga bankuna, amma hakan ya ci tura. A cewarsa, in muka ci gaba da karɓar kuɗi daga hannun kwastomomi, to wani banki ne zai karɓi kuɗaɗen kafin a daina amfani da su? A cewar jaridar, masu hayar mota da masu sayar da kayayyaki a gefen tituna a ranar Talata sun daina karɓar tsaffin kuɗi daga kwastomomi saboda bankuna da masu POS ba su da sabbin kuɗin suma. A nan kuma gwamnatin Amurka ta yanko wa kamfanin fasaha na Google sammaci, inda take zarginsa da coge da hakan ya ba shi damar yin babakere a tallace-tallacen intanet. Dama dai gwamnatin da ta wuce ta taɓa gabatar da irin wannan ƙorafi a kan take-taken Google na hana kamfanoni motsi ta fannin tallace-tallace. Masu shigar da ƙara na kuma zargin Google da yin amfani da haramtacciyar hanya domin hana takwarorinsa ja da shi. Sai dai a martanin kamfanin ya musanta zargin da ake masa na hana kamfanoni motsi a intanet, inda ya buga misali da Amazon da Meta da Microsoft da ya ce suna gogayya da shi. Ga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin Rwanda ta ce ta ɗauki matakin kariya a kan jirgin saman yaƙi na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo wanda ya shiga sararin samaniyarta babu izini. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna wani jirgin yaƙi da aka harbo sa'ilin da ya sauko ƙasa-ƙasa a tsakanin garuruwan Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma garin Gisenyi na Rwanda. Wasu hotunan sun nuna jirgin saman ƙirar Tarayyar Soviet mai suna Sukhoi 25 ana zuba masa ruwa domin kashe wutar da ke ci a kusa da filin jirgin saman na Goma. A wata sanarwa, ma'aikatar yada labarai ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta yi Allah wadai da lamarin, sa'an nan ta musanta cewa jirgin yaƙin ya shiga sararin samaniyar ƙasar Rwanda. A cewar ta, gwamnatin ƙasar ba za ta bari lamarin ya wuce haka nan ba, kuma tana da 'yancin kare kanta. Gwamnati na kallon harin na Rwanda a matsayin takalar fada da gangan kuma tamkar neman yaƙi ne. Rwanda ta ce wannan ne karo na uku da jirgin yaƙin na Congo ke shiga sararin samaniyarta, kuma ta buƙaci makwabciyarta da ta daina neman, wato ta daina takalar fada. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai bayyana a gaban majalisa a birnin Berlin a Laraban nan, inda ake sa ran zai aminta da aiki wa Ukraine tankunan yaƙi na zamani. Rahotanni sun ce zai ba da damar aikewa da tankunan yaƙi samfurin Leopard guda 14 zuwa birnin Kiev. Masana sun ce hakan ka iya baiwa Ukraine ɗin wata babbar dama ta fatattakar sojin Rasha daga yankunanta. Kusan dai kaso 80 cikin 100 na tankunan zamani a Turai samfurin Leopard, Jamus ce ke kera su, kuma babu ƙasar da za ta iya aikewa da su zuwa wani wuri ba tare da izinin Jamus ɗin ba. Sai dai shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana son a kawo ƙarshen maganar fatar baka akan aike musu da tankunan yaƙi, su gani a ƙasa kawai. Daga fagen wasanni kuma, a Ingila, jaridar Guardian ta ruwaito cewa ana neman fam miliyan 500 mai son ga duk mai son sayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da ke birnin Liverpool. Kungiyar ta Merseyside na zaune ne a matsayinta ta 19 a teburin Premier da maki 15 a cikin wasanni 20, kuma dama dangantaka ta yi tsami tsakanin masu ƙungiyar da magoya bayanta da ke son ƙungiyar ta fita hannunsu.
Yanzu haka dai Everton na neman kociyan da zai ceto ta daga fadawa ukun ƙarshe bayan da ta sallami tsohon dan wasan Ingila da Chelsea Frank Lampard, wanda ya kasa cin wasa a gasar tun a watan Oktoban bara. Sai dai kuma jaridar Liverpool Echo ta ce mai ƙungiyar Farhad Moshiri ya yi watsi da labaran da ke yawo na cewa za a sayar da Everton, inda ya kafe a kan cewa ya shirya ci gaba da riƙe ƙungiyar. A nan kuma da yiwuwar Arsenal ta yi takara da Chelsea kan dan wasan tsakiyar Brighton Moises Caicedo, a cewar jaridar Evening Standard. Amma dai Times ta ruwaito cewa Seagulls sun saka farashin fam miliyan 100 ga ɗan ƙasar Ecuador ɗin. To nan kuma Nottingham Forest za ta karɓi bakuncin Manchester United a gasar Carabao Cup zagayen dab da na ƙarshe da za su kara a City Ground a ranar Laraban nan. Ƙungiyoyin biyu sun fafata a ranar 27 ga watan Disamba shekarar 2022 a gasar Premier League, inda United ta ci 3-0 a Old Trafford. Wannan dai shine wasa na huɗu da za su fuskanci juna a League Cup, inda United ta yi nasara a karawa uku a baya. United, wata ita kadai ce a Ingila ke buga League Cup da FA da Premier League da Europa League kawo yanzu, na fatan ɗaukar kofi ko kofuna a bana a karan farko. Rabon da United ta lashe kofi tun bayan Europa Cup da ta ɗauka a shekarar 2017 bayan da ta doke Ajax a ƙarƙashin Jose Mourinho. United ta taɓa yin shekaru 6 ba ta ɗauki kofi ba tsakanin 1977 zuwa 1983. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.